Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka a cikin shirin na mu karanta littafi mai tsarki a cikin shekara ɗaya. Wannan karatu na fara yin shi tun daga watan ɗaya na wannan shekara, amma ban samu dama ina yi tare da kowa ba sai a yau Allah ya ba mu dama. Za mu yi karatu nan daga yau har zuwa ƙarshen shekara. In Allah ya yarda shekara mai zuwa za mu fara shi daga January 1st. Za mu karanta littafin Tsohon Alkawari a cikin Hausa, sannan mu karanta na Sabon Alkawari a cikin Turanci. To, ku kasance da ni yanda za mu yi karatu. Yau karatunmu yana cikin Mahukunta Sura 13, za mu karanta 14 da 15, sannan mu je na Sabon Alkawari. Ga abin da ayar Allah ta ce: Isra'ilawa suka sake yin mugayen ayyuka a gaban Ubangiji, saboda haka ya ba da su a hannun Filistiyawa shekara 40. Akwai wani mutumin Zora mai suna Manowa daga kabilar Dan, matarsa kuma bakararriya ce, ba ta haihuwa. Mala'ikan Ubangiji ya bayyana gare ta ya ce, "Ga shi ke bakararriya ce ba kya haihuwa, amma za ki yi ciki ki kuma haifi ɗa. To, sai ki lura kada ki sha ruwan inabi ko wani abu mai sa maye, kada kuma ki ci wani abu marar tsarki, gama za ki yi ciki ki haifi ɗa. Aska ba za ta taɓa kansa ba, domin yaron zai zama Banazare, keɓaɓɓe ga Allah tun daga haihuwa, shi ne kuwa zai soma ceton Isra'ilawa daga hannun Filistiyawa." Sa'an nan matar ta tafi wajen mijinta ta faɗa masa cewa, "Wani mutumin Allah ya zo wurina, ya yi kama da mala'ikan Allah, yana da ban tsoro ƙwarai. Ban tambaye shi inda ya fito ba, kuma bai gaya mini sunansa ba. Sai dai ya ce mini, za ki yi ciki ki kuma haifi ɗa. To fa, kada ki sha ruwan inabi ko abu mai sa maye, kada kuma ki ci abin da yake marar tsarki, gama ɗan zai zama Banazare na Allah tun daga haihuwa har ranar mutuwarsa." Sai Manowa ya yi addu'a ga Ubangiji ya ce, "Ya Ubangiji, ina roƙonka, bari mutumin Allah da ka aiko mana ya sāke zuwa don ya koya mana yadda za mu koyi yaron da za a haifa." Allah ya ji Manowa, sai mala'ikan Allah ya sāke zuwa wurin matar yayin da take gona, amma Manowa mijinta ba ya tare da ita. Sai matar ta ruga don ta faɗa wa mijinta ta ce, "Ga shi ya zo, mutumin da ya bayyana mini ran nan." Manowa ya tashi ya bi matarsa, da ya zo wurin mutumin sai ya ce, "Kai ne wanda ka yi magana da matata?" Ya ce, "Ni ne." Saboda haka Manowa ya tambaye shi ya ce, "Sa'ad da maganarka ta cika, me za ta zama dokar rayuwar yaron da kuma aikinsa?" Mala'ikan Ubangiji ya ce, "Dole matarka ta kiyaye duk abin da na riga na gaya mata. Kada ta ci kowane iri abin da ya fito daga inabi, ba kuwa za ta sha ruwan inabi ko abu mai sa maye ko ta ci abu marar tsarki ba. Dole ta kiyaye duk abin da na umarce mata." Manowa ya ce wa mala'ikan Ubangiji, "Muna roƙonka, ka jira mu yanka maka ɗan akuya." Mala'ikan Ubangiji ya ce, "Ko kun sa na tsaya, ba zan ci abincinku ba, amma in kun shirya hadaya ta ƙonawa, ku miƙa wa Ubangiji." Manowa bai gane cewa mala'ikan Ubangiji ne ba. Sa'an nan Manowa ya sake tambayi mala'ikan Ubangiji ya ce, "Mene ne sunanka, don mu girmama ka sa'ad da maganarka ta tabbata?" Ya ce, "Me ya sa kake tambaya sunana? Ai, ya wuci fahimta." Sa'an nan Manowa ya ɗauki ɗan akuya tare da hadaya ta hatsi ya miƙa wa Ubangiji a kan dutse. Ubangiji kuwa ya yi abin mamaki yayin da Manowa da matarsa suke kallo. Yayin da harshen wuta ya yi sama daga bagade, sai mala'ikan Ubangiji ya haura cikin harshen wutar. Da ganin wannan, Manowa da matarsa suka fāɗi da fuskokinsu har ƙasa. Da mala'ikan Ubangiji bai ƙara bayyana kansa ga Manowa da matarsa ba, sai Manowa ya gane cewa mala'ikan Ubangiji ne. Ya ce wa matar, Ba shakka za mu mutu, gama mun ga Allah. Amma matar ta ce, Da Ubangiji yana nufin kashe mu ne, da ba zai karɓi hadaya ta ƙonawa da hadaya ta hatsi daga hannunmu, ko ya nuna mana dukan waɗannan abubuwa ko abin da ya gaya mana ba. Matar kuwa ta haifi ɗa, aka sa masa suna Samson. Ya yi girma, Ubangiji kuma ya albarkace shi. Ruhun Ubangiji kuwa ya fara iza shi yayin da yake a Mahane Dan, tsakanin Zora da Eshtawol. Samson ya gangara zuwa Timna, a can ya ga wata daga ’yan matan Filistiyawa. Da ya komo, sai ya gaya wa mahaifinsa da mahaifiyarsa ya ce, Na ga wata mace a Timna, ku auro mini ita ta zama matata. Mahaifinsa da mahaifiyarsa suka ce, Babu wata karɓaɓɓiyar yarinya a cikin zuriyarku ko cikin dukan mutanenmu ne? Dole ne ka tafi wajen Filistiyawa marasa kaciya ka nemi aure? Amma Samson ya ce wa mahaifinsa, A auro mini ita dai, ita ta dace da ni. Iyayensa ba su san cewa wannan daga wurin Ubangiji ne ba, wanda yake neman hanyar da za a kai wa Filistiyawa hari, gama a lokacin suna mulkin Isra'ila. Sai Samson ya gangara zuwa Timna tare da mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Da suka yi kusa da gonar inabin Timna, nan da nan sai ga ɗan zaki ya taso ya nufe shi yana ruri. Ruhun Ubangiji kuwa ya sauko masa da ƙarfi, ya sa ya yaga zakin kashi biyu da hannu kamar yadda akan yayyage ɗan akuya. Sai dai bai gaya wa iyayensa abin da ya yi ba. Sa'an nan ya gangara ya yi magana da yarinyar, yana kuwa sonta. Daga baya, da ya koma don ya aure ta, sai ya ratse don ya ga gawar zakin, sai ga taron ƙudan zuma da zuma a ciki, wanda ya sa hannu ya ɗebo yana tafiya yana sha. Sa'ad da ya iso wurin iyayensa, ya ba su zuma, su ma suka sha, sai dai bai gaya musu cewa ya ɗebo zuman daga gawar zaki ba. To, mahaifinsa ya gangara don ya ga yarinyar, Samson kuwa ya shirya wata liyafa a can, yadda yake bisa ga al'adar angwaye. Sa'ad da ya bayyana, sai aka haɗa shi abokai 30. Sai Samson ya ce, Bari in yi muku kacici-kacici, in kun ba ni amsa cikin kwana 7 na wannan biki, zan ba ku rigunan lilin 30 da kuma tufafi 30. In kuma ba ku iya ba ni amsar ba, dole ku ba ni rigunan lilin 30 da tufafi 30. Suka ce, Ka gaya mana kacici-kacicin. Sai ya ce, Daga mai ci, abinci ya fito, daga mai ƙarfi, abu mai zaƙi ya fito. Har kwana 3 ba su iya ba da amsa ba. A rana ta huɗu suka ce wa matar Samson, Ki rarrashi mijinki ya bayyana mana kacici-kacicin, ko kuwa mu ƙone ki da gidan mahaifinki duka da wuta. Kun kira mu domin ku yi mana fashi ne? Sa'an nan matar Samson ta kwanta masa a jiki tana kuka tana cewa, Kai maƙiyina ne, lallai ba ka ƙaunata, ka yi wa mutanena kacici-kacici amma ba ka gaya mini amsar ba. Ya amsa ya ce, Ban ma bayyana wa mahaifina ko mahaifiyata ba, to, don me zan bayyana miki? Ta yi ta kuka har kwana 7 na bikin. Saboda haka a rana ta bakwai sai ya gaya mata don ta dame shi. Ita kuwa ta bayyana kacici-kacici wa mutanenta. Kafin rana ta fāɗi a rana ta bakwai, mutanen garin suka ce masa, Me ya fi zuma zaƙi? Me ya fi zaki ƙarfi? Samson ya ce musu, Da ba don kun haɗa baki da matata ba, da ba za ku san amsar kacici-kacici ba. Sa'an nan Ruhun Ubangiji ya sauko masa da iko, sai ya fita ya gangara zuwa Ashkelon, ya kashe mutanensu 30, ya kwashe kayansu ya kuma ba da rigunarsu ga waɗanda suka bayyana kacici-kacicin. Cike da fushi, ya haura zuwa gidan mahaifinsa. Aka kuma ɗauki matar Samson aka ba wa ɗaya daga cikin waɗanda suka yi masa hidima a biki. Daga baya, a lokacin girbin alkama, Samson ya ɗauki ɗan akuya ya tafi ya ziyarci matarsa, sai ya ce, Zan in shiga ɗakin matata, amma mahaifinta ya hana shi shiga.
Yana cewa, "Na tabbata ba ka sonta sam-sam, don haka na ba da ita ga abokinka, ka tambaye shi ne? Ba ƙanuwarta ta fi ta kyau ba? Ka ɗauke ta a maimako." Samson kuwa ya ce musu, "A wannan lokaci ina da ikon rama a kan Filistiyawa, tabbatacce zan ji musu." Saboda haka ya tafi ya kama yanyawa 300, ya ɗaura wutsiyoyinsu wutsiya da wutsiya, sa'an nan ya ɗaure acibalbal a tsakanin kowaɗanne wutsiya biyu. Sai ya sa wa acibalbal wuta, ya saki yanyawan suka shiga gonakin Filistiyawa, suka ƙone damunan hatsi da hatsin da yake tsaye, tare da gonakin inabi da na zaitun. Filistiyawa suka yi tambaya suka ce, "Wane ne ya yi wannan abu?" Sai aka ce musu, "Ai, Samson ne surukin mutumin Timna, domin an ba wa abokinsa matarsa." Saboda haka Filistiyawa suka haura, suka je suka ƙone ta da mahaifinta ƙurmus da wuta. Samson ya ce musu, "Tun da kun aikata wannan, ba zan bari ba har sai na ɗau fansa a kanku." Ya kuwa fāɗa musu, ya kuma karkashe su da yawa. Sa'an nan ya gangara ya zauna a kogo a dutsen Etam. Filistiyawa suka haura suka yi sansani a Yahuda, suka baza kusa da Lehi. Mutanen Yahuda suka ce, "Me ya sa kuka zo mana da yaƙi?" Sai suka ce, "Mun zo ne mu kama Samson a matsayin fursunan yaƙi, mu yi masa kamar yadda ya yi mana." Sa'an nan mutane 3,000 daga Yahuda suka gangara wajen Samson a kogo a dutsen Etam, suka ce masa, "Ba ka san cewa Filistiyawa ne suke mulkinmu ba? Me ke nan ka yi mana?" Ya ce musu, "Na ɗan yi musu abin da suka yi mini ne." Suka ce masa, "To, mun zo ne mu daure ka, mu kai ka wa Filistiyawa." Samson ya ce musu, "Ku rantse mini ba za ku kashe ni da kanku ba." Suka ce, "Mun yarda, za mu dai daure ka, mu ba da kai gare su, ba za mu kashe ka ba." Saboda haka suka ɗaure shi da sababbin igiyoyi biyu, suka saukar da shi daga dutsen. Yayinda ya zo gab da Lehi, sai Filistiyawa suka sheƙo a guje da ihu suka nufo shi. Ruhun Ubangiji kuwa ya sauko da iko a kansa, igiyoyin da suke ɗaure a hannuwansa kuwa suka zama kamar abin da wuta ta babbaka, suka tsintsinke suka zuba daga hannuwansa. Da ya samo muƙamuƙin jaki ya ɗauka, sai ya karkashe mutane 1,000. Sa'an nan Samson ya ce, "Da muƙamuƙin jaki na mai da su jakuna, da muƙamuƙin jaki na kashe mutum 1,000." Da ya gama magana, sai ya jefar da muƙamuƙin, aka ba wa wannan wuri suna Ramat Lehi. Saboda ƙishirwa ta kama shi ƙwarai, sai ya ce wa Ubangiji, "Ka ba da bawanka wannan babbar nasara, to sai in mutu da ƙishirwa har in shiga a hannun marasa kaciyan nan su kashe ni?" Sa'an nan Allah ya buɗe wani rami a Lehi, ruwa kuwa ya fito daga ciki. Da Samson ya sha, sai ƙarfinsa ya dawo, ya kuma wartsake. Aka sa wa wannan maɓulɓula suna En Hakkore, yana nan a Lehi har wa yau. Samson kuwa ya yi shugabancin Isra'ila shekara 20 a zamanin Filistiyawa. Wannan shi ne karatunmu na Hausa. Za